Zango, na yi yanke shawarar barin gwamnati bisa waɗansu dalilai na ƙashin kaina, sai na rattaba su a cikin takarda ɗaya bayan ɗaya, sai na miƙa takardar barin aiki. Na je na samu sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji, na bashi. Ya karɓa, ya yi min sitamfi, ya yi signing, ya sa hannu a kan tawa, ya karɓi ta gwamna. Na fito, na zo na je na samu chief of staff, wanda shi ne head of service na yanzu, a office ɗinsa. Aka yi min sitamfi, aka na bashi kwafe na gwamna, na yi sallama na fito. To abin mamaki, wannan na ba da takarda ne ranar Juma'a 30 ga watan 12 2022. Abin mamaki, yau kuma sai na samu labari daga a wani shafi an ce gwamnati ta ba da sanarwa ta hannun kwamishinan watsa labarai cewa an kore ni daga gwamnati saboda rashin biyayya da kuma yin waɗansu abubuwa. To shine abin mamaki, ni a zatona gwamnati, cikakkiyar gwamnati bai kamata ta yi ƙarya ba, don wannan ita ce ƙarya haƙiƙa mai gishiri. Mutum ya je ya karɓi, ya kai takarda a karɓa, a yi masa signing, sakataren gwamnati da head of service, kuma wani ya fito ya zo ya ce wai an kore ka. To ta ina aka kore ka? Bayan an kore ni ne aka karɓi takardar tawa, ko bayan an karɓi takardar tawa ne kuma aka koran? So wannan abu ne mun rufe mun bari, amma in sun ci gaba za mu ci gaba. Wannan ita ce magana.